Daga ƙarshe, jama'a, muna taya ciyaman na NAHCON, wato Alhaji Jalaluddin Arabi, addu'a Allah ya masa jagora cikin aikin da yake yi. Abinda zai baka mamaki, tunda wannan bawan Allah ya karɓi wannan kujera, daidai gwargwado bisa ga duk abin da ke zuwa mana, wallahi yana iyakacin ƙoƙarinsa wajen ya ga cewa aikin nan ya tafi yadda ya kamata. Ya Allah, yadda wannan abu kake ba da nasara a kansa tun daga wannan mataki, Allah ka ci gaba da ba wannan aiki nasara har ranar da wannan mutumin zai sauka a kujerar nan, ya Allah, har ranar da wani zai zo ya ƙara kamawa bayansa. Allah ka ci gaba da gyara wannan ma'aikatu namu da waɗannan parastatal namu da waɗannan ministrori namu na wannan ƙasa, ka danka su a hannun mutanen arziki wanda za su dinga kawo gyara irin wannan, ya Allah. Daga lokacin da wannan bawan Allah aka fara jigilar alhazan nan, jama'a, jirage da suka tashi, jirage guda 39. Dukka jiragen da aka yi alkawari cewa ran kaza ga watan kaza za su tashi, babu wanda aka yi failing har yanzu. Wanda mun sani a da a baya alhazai sukan je su yi sati guda a kan suna jiran jirgi ya zo. Haka ne ko ba haka ba? Su jira, ba zai zo ba, ba za a ɗauke su kuma ba za a ba su abinci ba. Jiragen nan ko ƙwaya ɗaya ba a failing a ce ranar da aka yi alkawarin zai tashi ya fasa ba, ko ƙwaya ɗaya. Jama'a, wannan ci gaba ne ko ci baya ne? Ci gaba ne. Alhazan da suka samu wannan dama sun samu hutu. Wanda kuma ya taɓa zuwa aikin hajji ya sha irin bakar wahala na zaman airport da zaman camp, ya san me nake faɗa. Wala Allah kai ne ba za ka gane magana ba, amma shi ya san alherin da ke cikin wannan abu. Sannan an ɗauki alhazai da aka kai su mutum 16,480. Har yanzu ba a samu failure ko a alhazi ɗaya cewa abin da ke buƙata a kai shi ƙasa mai tsarki an samu matsala ba. Muna addu'a yadda ya samu wannan nasarori, Allah ya ƙara bashi nasarori, domin nasarorin nasarorin ƙasar ne, ba nasarorin shi ba ne, ba nasara ta bace, ba nasarar ka bace, nasara ce ta al'umma gaba ɗaya. Saboda abu ne wanda muna da koke-koke da yawa akan ire-iren waɗannan matsalolin, an gagara shawo kansu. Sannan mu sani a ƙasar nan duk mutumin da ya zo zai kwatanta adalci, zai kwatanta gaskiya, zai yi delivery, zai yi abin da ya dace, wallahi tallahi makiya da mahassada da mugaye da azzalumai ba za su bar shi ba. Idan na baku wani labarin wani mutum a garin nan da yake so ya tabbatar da gaskiya a ofis ɗin shi, amma aka samu wasu suka yi injiriyanin haɗo masa rikici daga sama kawai don return ɗin da suke samu ya dakatar da shi. Na rantse da Allah da ya busa mun numfashi, za ku yi mamaki. Magana ce mai matuƙar hatsari, ya sa ba zan faɗe ta ba, zan bar ta a rufe, saboda bayyana ta a wannan matsayin shi kansa wani time bomb ne. Duk yadda kai ƙoƙari ka zo da gyara a wannan ƙasar, idan ba Allah ne kiyaye ka ba, mafi sauƙin abin da za su yi ma shine su ma sharri a sauke ka akan wannan kujerar. Kuma abin da suka kasa ganewa sau da yawa kuma, idan ka haɗa kai da su kai zalunci, to ranar da gwamnati ta juyo bincike akan ka, zamewa za su rabu da kai. Muna ganin yanzu ga manya nan a ƙasar nan wanda ake ta sutale su akan mukamansu tare da zargin wasu abubuwa da suka aikata na ɓarnar dukiyar al'umma. Amma idan ka tashi sai dai ka ji maganar mutum ɗaya shi kaɗai tilo, amma wallahi za ka samu akwai mutum sun fi 30 a ƙarƙashinsa wanda tare da su aka wannan barna. Haka ne ko ba haka ba? Ba za ka ji sunansu ba. Shi kadai za ka ji ana tallatawa EFCC ta dafe shi, an tafi kotu ta ba da umarnin kamawa na, an yi waye, an yi waye. Kwaya ɗaya cikin mutane ba za ka ji yana tare da wane, wane shi ya kaza, shi aka yi wane kaza, ba za ka ji ba, sai kalilan daga cikin waɗanda za ka ji. Shi yasa gara ka haƙura ka riƙe matsayinka da mutuncinka, ka yi iya abin da za ka yi, ka tsira a gaban Allah. Sannan a nan duniya in ma za su kore ka, kai dai ka san ka riƙe amanar Allah, ka riƙe amanar al'umma. Muna addu'a cewa man Allah ya ƙara baka nasara akan aikin da ka sa a gaba. Allah ya tsare ka daga dukkanin wani sharri da zai jawo maka matsala a cikin wannan tafiya. Abin da kake na alheri, Allah ya taimake ka a kai. Ba kuma kai kaɗai ba, duk wanda yake riƙe da wani mukami a ƙasar nan, jama'a, kowanne irin mukami ne, ƙarami ne ko babba, yake ƙoƙarin yin abin da ya kamata dan al'umma ta samu sauƙi, muna roƙon Allah dukkanin sunayensa masu tsarki da dukkanin siffofinsa maɗaukaka, Allah ka bashi kariya ya Allah. Allah ka bashi kariya ya Allah. Allah ka tsare shi daga sharrin waɗannan azzalumai ya Allah. Allah ka kawar da tunaninsu a kan shi ya Allah. Ka bashi dama yayi abin da zai taimaki mutane ya Allah. Kowane ne, komai kankantar matsayin, komai girman matsayin, ya Allah.